Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A yau 3 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya zo 28 ga watan 6, 2025. Mun karɓi bakunci na jagororin hukumar Hisba ta jihar Sokoto a wannan jiha tamu, ƙarƙashin hukumar Hisba ta jihar Kano, domin tattaunawa da ƙara ma juna ilimi akan ayyukan da suka shafi Hisba a fagen aiki. Mun san Hisba tana da fage biyu: akwai fagen karatu, akwai kuma fagen aiki. A fagen karatu shine mutum ya ɗauki littattafai da suka yi bayani akan Hisba da matakan kafata da dokokin kafata da siffofin ɗan Hisba da waye mai aikin Hisba, ya ake aikin Hisba, akan wa ake aikin Hisba, don me ake yi, nawa aikin Hisba ya kasu da sauransu. Wannan shine sanin Hisba ta ɓangaren karatu. Sanin Hisba kuma ta ɓangaren aiki shine mutum ya sakko ya jira a fage na aikin Hisba da ɓangarorin da take da shi da yadda ake gudanar da ayyuka da mu'amala da mutane. To a nan shine za a fahimci yadda aikin yake bayan an karanta shi. To alhamdulillahi, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto, wanda ya kafa hukumar Hisba a jihar Sokoto kuma ya ba ta dukkan goyon baya, aka gina mata ofis babba, aka ba su motoci da babura da kayan aiki, kuma ya zaɓo jajirtattun ma'aikatan Hisba, wanda lokacin da muka je ofishin kwamanda da shi ya ce, "Wallahi sai yau na fara ganin kwamanda." Ta haka ne? Ya ce eh. A ranar da ya shiga ofis, a ranar suka fara yi, bai ma san waye kwamandan Hisba ba. Wannan ya ƙara nisar da ni da kwantar da hankali cewa lalle ba a saka son zuciya ko ɓangaranci ko siyasa ko wani ɓangare wajen zaɓo jajirtattun za su jagoranci wannan hukuma. Kuma daga abin da Mallam Siraju ya gabatar mana yanzu, darakta na da'awa, ya ƙara tabbatar mana da cewa an yi selection ɗin mutane amintattu, gogaggu, jajirtattu, masu ilimi, masu kishi, masu manufa domin su jagoranci. Don haka muna godiya ga shi mai girma gwamna. Sannan muna godiya ga shi Dr. Jabir Sani Maihula, wanda shi ne kwamishina na ayyukan addini ko ma'aikatar addini ko lamuran addini na jihar Sokoto, wanda ya zama da tsayawarsa da jajircewarsa da kai komansa tsakanin gwamna da mu da ku da sauran al'umma har aka kai ga nasarar kafa wannan hukuma ta Hisba a jihar Sokoto. Dr. Jabir Sani Maihula, muna masa godiya ko muna ƙara masa addu'a akan Allah ya taimake shi bisa wannan nauyi da mai girma gwamna ya ɗora masa na ma'aikatar lamuran addini ta jihar Sokoto. Sannan kuma muna muku godiya tun daga ciyaman zuwa kwamanda zuwa DG da dukkan daraktoci da suke aiki, wanda an ji sunayensu da ayyukansu da ofisoshinsu daga bakin Mallam Siraju. Da muna muku addu'a, muna muku fatan alheri, Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da aka ɗora muku da wannan gagarumin aiki mai lada. Wani malami ce wai mai dala, na ce a'a, lada. Ya ce akwai lada akwai dala, na ce a'a, akwai lada ne dala kawai wani za a samu, wato aiki ne na lahira, aiki ne na musulunci. Babu aikin da zaka daki ƙirji ka rantse cewa kana da hujja wajen yin sa irin aikin Hisba. Saboda haka in bayanai sun zo daga malamai da sauran takarda da za a gabatar, ba wai an shirya wannan taro ne don a ƙara wa wani ilimi ko a gaya wa mutum abin da bai sani ba ko kuma a koya masa karatu ba. A'a, an yi wannan ne domin ƙarawa juna sani, ƙarawa juna ilimi da kuma ƙarawa juna fahimta. Da haka kowa a nan malami ne, kowa a nan ɗalibin ilimi ne, kowa a nan almajiri ne, kowa a nan mai koyarwa ne. So da haka za mu taru ne mu tattauna, mu ga yadda za mu ƙarar da juna. An ji wani kuskure daga mai gabatarwa Ko mai yi ko wani abu, to kowa a nan zai iya ba da gudunmawa, domin mun zo ne mu taru, mu gudu tare, mu tsira tare, mu kuma samu nasara tare. Haka muna fata za a ba da haɗin kai, kuma duk wani abu da aka hango na mulahaza yadda aka shirya wannan abu, ko ta ɓangaren gurin kwana ko abinci ko gabatar da program ko takardun da za a gabatar, duk wanda yake da wani ƙarin bayani, kada ka ɓoye. Nan wani ilimi ne, wajen ba wa juna ilimi ne, wajen taimakon juna ne, wajen ƙarar da juna ne, wajen fahimtar da juna ne, wajen aiki ne domin a samu nasara baki ɗaya. To da haka kan mutum ya yi rowa ya ce ina ma da na ce kaza, ko maganar da aka faɗa da na yi ƙarin bayani. Kana da dama kai gyara, kai ƙarin bayani, kai suka, kai yabo, komai muna karɓarsa, domin mun riga mun shiga aikin jama'a, domin san wannan aikin jama'a ya fi kowane aiki wahala. Malam Ibn Qayyim ce sai da Allah ya ba annabi haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani. Ayoyin da suka yi magana akan amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar ayoyi ne guda 23 a cikin Alƙur'ani, wanda duk za mu ji su ko kuma mu ji wasu shashin su daga bakin malamai. Muna fata Allah ya ba da nasara, Allah ya sa mu yi wannan taro lafiya mu gama lafiya. Sannan muna godiya ga Dr. Jamilu Ajiya, wanda na jami'ar Dutsen Ma, wanda ya zama shi ne ya jagoranci wannan, wato wannan bita, da kuma daraktan mu na mulki na hukumar Hisba, wato DAX mu, Alhaji Ahmad Abdullahi. Gashi nan kuna ganin sa, wannan mutumin arziki ne sosai. Shi ma sai da muka samu head of service muka ce, kai, aikin Hisba ba ko da darakta za ka kawo. Ya ce don Allah ka duba mana jajirtacce, gogagge, fitacce, sananne, mai haƙuri, wanda ya iya mu'amala da jama'a. Don Hisba sai an bata maka rai, in ba sa aka ci wata sai aka kaci kwala wani kun fara nan ka tuba hular. Ya ce to a nemo mai haƙuri, mai juriya, kuma wanda ya san aiki, wanda zai taimaka mana a fannin sai dinga ba mu shawarwari domin wannan aikin ya nasara. Ce to ka bani lokaci, wata ɗaya, wata biyu, sai ya nemo ta baiwa Allah ya turo. Ni ce a'a, mun gode mata, amma wannan aikin tsakar dare ma ƙarfe 3 muna kiran mutum. To kaga mata aure ce, za mu ta samun matsala da mijinta cewa ta fito aikin Hisba ya tashi ƙarfe 3 dare. To za ka je ya ƙara duba wani, ya ce to akwai darakta, shi da yana riƙe shi a wani guri ne, amma tun da mun nema zai haƙura ya ba mu shi. Shi ne babu wannan ba annan da kuka gani, ma'aikaci ne sosai, muna masa godiya. Sannan kamar yadda kuka gani kuma ga Malam Nasiru Isa, wanda su ne 'yan Hisban farko da muka fara ɗauka tun ana sa falmara, ana Hisba mai zaman kanta 2000. Bayan mun dawo daga Zamfara an kaddamar da shari'a can, muka zo muka kafa Hisba domin neman a kafa Hisba a Kano, a kafa shari'a a Kano, shari'a implementation ɗin nan. To su ne suka fara wannan yan kabarbarin nan namu na gaban mu. Mun ce sai an yi shari'a, su ce Allahu Akbar. To da gama muka ce duk Allahu yan masu Allahu Akbar ɗin nan su zo a tafi da su. Don wanda ya kawo kansa ya ce Allahu Akbar, ya nuna kasa shi aiki zai yi. Tun wannan lokacin shekara 20 da kaza, ya je ya yi digirin sa, ya yi masters ɗinsa, yanzu yana fara PhD ɗinsa, amma duk da haka yana nan a Hisba. Yanzu shi yake riƙe acting na DCG Dr. Mujahideen Aminuddin da yake ƙasar Saudiya. To sannan kuma akwai shi Malam Badayi da kuke ganin sa, wannan lambobi gare shi iri-iri na harkar training. Kusan su suke zuwa jihohi masu training ɗin wasu jami'ai daban-daban. In aka ce a sa ƙananan kaya, to wannan kuma gudu muke yi. Allah ya kore masa farkar training kala-kala da fannoni daban-daban na wannan ɓangaren, kuma ma'aikacin asibiti. To sannan kuma ga Ibrahim Fage, wanda kamar yadda kuka faɗa shi ne ɓangaren provost masu kula da ɗa'ar Hisba. In ɗan Hisba, tun da bayan kana hukunta mutane a waje, sai fa ka hukunta na ciki. Su ma 'yan Hisban sai an musu doka, aikin Hisba akan 'yan Hisba. So da haka su suke zuwa su kamo jami'in wanda ya rashin gaskiya ko ya rashin kirki ko aka haɗa kai da shi aka wata wani abu ba daidai ba, su suke kamo shi su ladabtar da shi. Sannan kuma dokokinmu na Hisba na cikin gida, wanda za a ba ku littafin ku ga dokokin gudanar da 'yan Hisba na cikin gida. Muna da wani littafi na ladabtar da 'yan Hisba. Kowane ɗan Hisba yana da wannan littafin, kamar yadda ake da tsarin constitution, ko kowa ya san dokar ƙasa, to haka kowa ya san wannan doka ta Hisba. An samu matsala wajen gudanar da aiki, to ana neman mutum ya zo ya kare kansa. Akwai matakai daban-daban: akwai na kora, akwai na dakatarwa, akwai na rage mukami, akwai na kai mutum kotu. Kwanan da ma an kama wani da ya je sa rigar Hisba Ya je yake karɓar kuɗi a hannun mutane. An san kuma Hizba ba sa karɓar kuɗi, su kuma sai ce ɗan ba wani abu kuma da rikici bai Hizba. Yanzu mun kama shi, alkali ya ɗaure shi wata 6 ba tare da zaɓin tara ba, wanda ma wani lauya yake ga mu daga lauya a zaune cewa impersonation za a iya ɗaura mutum ma ɗaure rai da rai, amma an ba shi wata 6 tare da horo mai tsanani saboda ya sa rigar Hisba ya je ya cuci mutane. Da kuma ma dakarun mun kori wasu, mun ɗaura wasu, mun dakatar da wasu, mun rage wa wasu mukami, domin sai kana taka cikin gida kana taka waje shine za ka iya cin nasara aiki. Wannan ɓangaren provost suke mana wannan aiki na wanda shi ma da Ibrahim shi ne yake kula da wannan ɓangare. Muna fata insha Allah za a yi wannan aiki nasara. Sannan nan da muke makarantar Zazzau da muke ciki muke gabatar da wannan abu, akwai darakta na da'awa da masallatai, shi ne Dr. Abubakar, gashi na a bakin ƙofa, shi ke kula mana da ɓangaren darakta na da'awa da masallatai da suke ƙarƙashin wannan cibiya, kuma da ayyuka da muke na scholarship ɓangare na makarantu da masallatai da ayyukan da'awa da ake. Kuma za ku ga sababbin babura can guda 20 a ƙasa, su ma an kawo su ne domin a raba masu da'awa. A ƙarƙashin ofishinsa ne aka ake wannan aiki. Muna fata yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu kare lafiya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace, Allah kada ya bar shedan ya taka rawa a cikin wannan aiki namu. Allah kuma ya shige mana gaba, kada ya bar mu da kanmu ko da kyakkyawan ido ne. Malam Aisar shine kuka gani a dama na, shi malami ne shi ma Jami'an Bayero a ɓangaren Mass Comm, kuma shi ma ɗan Hisba ne da kuna ganin rubuce-rubucensa, kuma shi ma na cikin na dama daman waɗanda kowane aiki tare da shi muke gudanarwa na abin da ya shafi harkar addini. To shi ma mun gayyato shi domin ya ba mu paper a wannan taro da za a gabatar. Muna fata alheri. Akwai Profesa Mai Kano yana hanya, akwai Barista da Buhari Usman Gwammaja wanda ya yi darakta, ya yi ɓangaren Hisba shekara 8, ya yi DCG ɓangaren special services a Hisba. To shi ma mun gayyato shi, zai zo ya gabatar mana da paper. Mafi yawa duk wanda muka gayyato, wanda muka ga cewa bayan aiki, bayan karatu kuma suna fagen aiki, wanda kuma shine zai ƙara wa karatun kwari, karatu ya ƙara wa aiki kwari, kuma aiki ya ƙara wa karatu kwari. Muna fata Allah ya taimake mu. Muna muku barka da zuwa da 'yan Hisban ku da 'yan social media mu da naku duka za su yaɗa wani abu a duniya, kowa zai gani. Kuma muna fatan alheri. Wa salamu alaikum.